Tashar Kundin Shahara.
A ƙarshen zamani za a samu waɗansu mata suna yawo ga tufafi a jikinsu amma a tsirara suke. Ibn Abdul Barr wajen fassara wannan hadisi ya ce tufafin nasu bai rufe al'aurarsu ba.
Wallahi sai da na yi kuka da safen nan. Yanzu muna doron ƙasa musulmai a dinga ja mana masifa wanda dalilin shi darajar shi muke rayuwa fi sabilillahi. Kaga comment ɗin da wani ya onda hoton nan da sunan me, da sunan musulunci, tana representing musulmai. Allah ya isa, wallahi abinda ta mana Allah ya isa.
Wannan dai shine hoton la'anannen Allah wanda ya ɓatanci ga ma'aikin Allah a sakamakon hoton da Rahama Sadau ta wallafa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A baya jaruma Rahama Sadau ta ja maganganu da yawa, amma da dukkan alamu babu kamar wannan karan da ta wallafa wasu hotunan ta tsirara akan shafukanta na sada zumunta, wanda har wani ya amfani da hotunan a shafin Twitter ya yi mummunan ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ina maza mata a jihar mu
Mafi yawanci a surutan da ta ja na baya tsakaninta ne da hukumar tace fina-finai da kuma wasu 'yan kalilan daga cikin mutanen gari. Amma wannan karan kusan babu wani mai kishin addini da bai yi tofin alatsi ne akan jarumar ba.
Mai ilimi shi yake zama
Kai ba a zama.
Domin a wannan karan har 'yan uwanta jarumai ba su ƙyale ta ba, inda wasu suke ta wallafa sakonnin bidiyo akan al'amarin, wasu kuma suke wallafa rubutu.
Karanta tushen zama komai.
Ba ka zama mai mulki in babu karatu.
A baya-bayan nan jarumar ta yi bikin murnar ƙara shekara wanda shi ma ya ja cece-kuce sosai, wanda har Musa Mai Sana'a da Malam Ibrahim Sharukan suka aika mata wani saƙo mai harshen damu.
Uwarka ka ƙi ka gaya mata gaskiya ko? Ka ƙi ka fahimtar da ita Allah ko? Ba ƙawa'idi, ba ishimawi, ba risala. Ta yi birthday a Kaduna, ta yi birthday a Abuja, ta yi birthday a Jos. To mu ba za ta zo nan Kano ta yi mana birthday ba, gwiwa a waje. Wallahi ba za a yi mana wannan ba. Ta manta da ita rayuwa gidan wani za ta gobe, kuma an manta fa idan duniyan nan fa ba madawwama bace ba fa, in fa ba nan akwai lahira. Ku gaya mata gaskiya, ku gaya mata Allah. Wallahi tallahi irin wannan shigar da take ta banza ta riƙa tuna, gara ta je ta rungumi ƴan uwanta da ƙannanta marayu.
To ai ta gani take burgewa take a haka ne.
Burgewa kasiyatin ariyatin shine burgewa. To sai mun gaya mata Allah wallahi. Ko ba sa so sai mun gaya musu gaskiya. Kuma ba za a zo a yi mana wannan shirman a nan garin ba. Yauwa. Kano garin bayan Allah za a zo a kawo mana ya ga kowa tsatsu su zo su rinƙe mana watsewa, ana ja mana zagi, ana duka yan fim halin mu ɗaya. A'a.
Babu shakka kana zama komi.
Wanda yayi
Yanzu kuma ga wasu daga cikin jaruman Kannywood da suka yi Allah wadai da wannan abu, wanda a sako na gaba kuma za mu nuna muku wani abun alfahari da bajinta da jarumar ta yi, wanda Allah ma da kansa yana son haka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Suna na Tijjani Abdullahi Asasi. Akwai wani hoto da wata mata, ba sai na kama sunanta ba, da ta yi tsirara. Don tsirara ne wannan, don ko uwarta da ubanta idan suka kalla sai sun ce wannan abun bai daidai ba. Ko a addinin fulogi ka kalli wannan abun ka san abun ba daidai ba ne. Akwai wani tsinanne ɗan shegiya, ɗan bakar mace, ɗan ramatin tumaki, haihuwar rana, wanda sai da aka haife shi ya kalli inda ya fito, ya yi wani comment a ƙarƙashin abin da ta rubuta. Ubangiji Allah ya tsine masa albarka. In Allah yadda ba zai gama da duniya lafiya ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda ba zai gama da duniya lafiya ba. Albarkacin manzala sai ya ga wulakantarsa a duniya kafin ma ya bar duniya. Dan tsinanniya, dan ramatin tumaki, Allah ya tsine maka da wanda ya turo ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Mai Jidda Abbas, National Welfare Movement. Gaskiya Rahama Sadau, abin da kika yi mana baki mana adalci ba. Irin wannan shigan da kike ja mana masifa da bala'i da har ake zagin mana ma'aiki fiyayyen halitta wanda mu muke alfahari da shi, muke cin arzikin shi duniya da lahira, muke takama da shi, muke duk abin da muke yi mu dan shi muke yi, kuma albarkacin shi muke ci, kuma alfarman shi muke ci. Amma ki hoto ki ja mana har a rinka zagin shi, ana ɓata mana suna, ana ɓata mana sunan waɗanda muke cin albarkacin shi. Rahama, ki cire wannan abin. Ni ina mai baki shawara akan matsayina, ni yar uwarki ce mace, ni kuma mai zuwa ɗakin wani ne. Rahama, ki cire wannan abin albarkacin Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuma ba haka ba, mu mun bakki da Allah, mun bakki kuma da fitowar rana da faduwar rana, mun bakki kuma da Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ina mai baki shawara da ki cire wannan abin. Assalamu alaikum.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ta'ala wa barakatuh. Ba da dogon magana ba, ina so in yi magana ne akan wanda wata ta yi postin hotonta, kusan in ce tsirara tsirara, har wani ya ci mutuncin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina so in yi magana ne lokacin ji tsoron Allah jama'a. Lokacin da Amina Amal ta wani hoto ta sa a feji ɗinta, ana ta zagi waye oke, saboda ita ba ta da gata, ba ta da ranar da za ta yi maku, ba ta da ranar da za ta yi makowa. Amma yanzu kowa ya yi shiru, an taɓa Annabi amma kowa ya yi shiru. Na yi mamakin wannan abu wallahi. Sai mutane kalilan daga cikinmu ne yasa suka yi magana, mutane kalilan. A wai haka za mu dawoma? Kai jama'a, kai Annabi ne fa, kai na ha.
Rahama Sadau, abin da kika yi kin cutar da mu, kin cutar da addininmu. Saboda haka tsakaninmu da ke Allah ya isa. Sanadinki wani ya zo ya gaya wa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama magana, wallahi ba za mu yi shiru ba, sai mun yi magana. Na rantse da Allah, wanda ya wannan abun shi kuma Allah ka tsine masa, Allah ka lalata rayuwarsa tun a duniya. A janibi na Annabi Muhammadu wallahi ba ma kara, ba ma ɗaga ƙafa. Ko uwa ko uba ne ya janyo aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama magana ta sanadinsa, wallahi sai mun Allah wadai da shi, sai mun Allah wadai da wannan abin da ya aikata. Shi isa shi aikata laifi baka san abin da laifin zai janyo ba. Kin ga dai abin da kika janyo, abin da kika zo kika yi a karan kanki kin san cewa laifi ne a musulunci, amma wasu 'yan iska suna ta comment, suna ta ziga ki, suna ta hauka. To ga ƙarshen abin da ya janyo, ga abin da kika aikata mana, ga abin da kika aikata mana. Allah ya isa. Wallahi in banda an yi wannan abin, sanadin wannan abin, ko tsirara kike yawo baki san magana akan ki ba, saboda a karan kanki abin zai tsaya. Amma ga abin da kika janyo mana, Allah ya isa.
MC Mal Ibrahim Sharukan masoyin Annabi a koda yaushe da kakkausar murya zuwa ga Rahama Sadau, jaruma a Kannywood. Ba ma tare da ita game da wannan abin da take yi na ɓatanci ake koyi da ita. Don haka abin da ta yi shiga ta rashin mutunci ta janyo har aka yi wa addinin musulunci ɓatanci, mu 'yan Kannywood ba ma tare da ita. Sannan kuma ina sanar da iyayenta wanda suka haife ta, in ba za su gaya mata gaskiya ba to mu ta zo gurin da za a gaya mata gaskiya, tunda tana tare da mu a sana'ar mu. Ko ni na sa ta a fim kuma na biya ta, kuma ina da hurumin da zan iya cewa ba ma tare da ita. Sannan kuma ina sanar da 'yan Kaduna, ya kamata ga dukkan jaruma ko jarumi, duk wanda zai janyo addinin musulunci batanci, ya kamata su iya ɗaukar mataki da kansu 'yan Kaduna. Dan mu nan garin Kano akwai wanda ya batanci ga addinin musulunci, aka ragargaje gidansu, aka kore shi a garin ma ya bar garin. Dan haka in ta yi wannan abu ma iya 'yan Kaniyo ta yi wa ba, ta yi wa dukkan musulmi ne gaba ɗaya. Sannan kuma ita bata da tunani, iyayenta ma ba su da tunani, tunda tana da kanne mace, wa zai je ya auri yar gidan wacce yar Allah wata rai ce wacce.
Rahama Sadau, Allah ya isa tsakaninmu da ke. Rahama Sadau, Allah ya isa tsakaninmu da ke. Mu ba wai maganan kin fidda tsiraicinki ne yake damun mu ba. Wadda kika yi a baya ma mu ba mu yi magana ba. To amma wannan karon dole ne mu yi magana. Kin zo kin fidda tsiraicin kin sa wani dabba wawa daƙiƙi wadda bai san me yake faɗa ba. Ya zo ya yi ɓatanci ga manzonmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rahama Sadau, Allah ya isa tsakaninmu da ke. Tsakaninmu da ke Allah ya isa. Ya Allah, muna roƙonka yadda wannan ta jawo aka wulaƙanta annabinka, ya Allah, Allah ka ɗau mataki a kanta. Kuma sannan ku 'yan Kannywood, ƙalubalenku. Za mu gani wannan karan kuma ku ƙara yi mata afuwa, ku ce kun yafe mata. Ko wai kuna ikirarin wai ku masu gyaran tarbiyya ko? Za mu gani. Allah ya isa tsakaninmu da ita. Iyayenta kuma da suna nan suna gani tana wannan bambaɗancin ba su mata magana ba, to ku sani cewa wallahi wannan amma akwai haƙƙi a tsakaninku da ita. Amana ne Allah ya baku kuma ba ku sauke nauyin da Allah ya baku ba. Kuma kuma wallahi ƙalubalenku. Allah ya isa.